Masu iya magana kan ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Masu kallon mu, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na kiwon lafiya. Kiwon lafiya dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa game da cututtuka da dama da suka shafi al'umma, tuntuma wato kiwon lafiyar 'ya mace. Yawanci mata suna samun ƙalubale da dama akan lafiyarsu. To a yau ma masu kallon mu, kamar kullum ina tare da babban baƙona wanda za mu tattauna. Wato abin da zai burge ku, idan aka ce kiwon lafiya yawanci mukan ga cewa wato sai dai idan ka je asibiti, wato inda a turance a ce asibiti da sauransu. To abin da zai burge ku a wannan shiri kuma namu na yau shine wato muna da Islamic medicine, wato shi ma magani ne da a addinance, yawanci a addinin Musulunci akwai magunguna da ake amfani da su wajen kiwon lafiyarmu, wato rigakafi ko yin magani bayan an kamu da cututtuka, ko kuma ma yadda za a kiyaye bayan an samu waraka a sake afkuwan wannan cutar ga ɗan adam. Tare da ni da na shirya kuma zan gabatar da babban baƙona, wato Abdulsamad Adam Ismail, shine shugaba wato a cibiya ta bincike ta Raudatul Haq, wato Raudatul Haq Islamic Medicine and Research Center. Barka da zuwa a Dakta.
Hajiya Fatima, barka da zuwa.
Madalla.
Na muku bar salama irin ta addinin Musulunci. Allah ya sa muku albarka a gidan wannan talabijin na Tozali mai albarka. Allah ya ɗaukaka ku. Allah ya sa mai albarka.
To Allahumma amin.
Masha Allah.
Madalla. To ganin cewa mutane da dama idan aka ce kiwon lafiya, tunda a yawanci an fi yin shi, duk da cewa dai ana da masaniya akan Islamic medicine da sauransu, to muna son daga farko ka ɗan yi mana takaitaccen bayani a kanka da kuma yadda har ka tsinci kanka a wannan, kafin mu je ga wasu cututtuka da ya kamata a ce mun tattauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da farko dai sunana Abdulsamad Adam, wato haifafen garin Funtuwa, wanda local government ne a ƙarƙashin jihar Katsina. So na yi primary a nan Funtuwa, na yi secondary na a nan Funtuwa. Daga baya sai na tashi na tafi Zaria karatun addinin Musulunci. Bayan na gama, ina cikin karatu na haka, sai na kuma jona diploma a nan Zaria. Wannan shine a taƙaice tarihi na.
To a misali ka ce ka yi karatu, shin karatun da ka yi ya shafi fannin kiwon lafiya ne ko dai kawai ka tsinci kanka ne a wannan?
Wato na yi karatu na zamani da na fannin lafiya a Musulunci, wanda asali na tsinci asali ita harkan ta Islamic medicine na fara ne daga gida, wanda tun ina ƙarami na taso na ga babana yana yi. So daga baya tun ana cewa haɗa kaza da kaza yayi maganin kaza, haɗa kaza da kaza, wato har muka kai matsayin ma a ce ka haɗa kaza da kaza, har muka kai matsayin ma haɗa da kanmu ma. Eh.
To yanzu wannan research center, wato kaga cibiya ce ta bincike. So Alamu suna nuna cewa wato kukan iya ma binciko wasu cututtuka da kuma yadda za ku haɗa magungunan da kuma yadda ma za a haɗa rigakafi?
Ta bincike. Eh, sosai kuwa, saboda harkan dama harka ce ta bincike. A matsayinka na Islamic doctor ya sha bamban da gargajiya. Ita gargajiya tajriba ce. Wato ma'ana an gwada kaza an ga yayi, an gwada kaza an ga yayi. So kuma shi Islamic wato bincike ne na Musulunci. Asali hadisai ne muke haɗa magunguna a kansu. Wato Annabi ya ce ku yi amfani da kaza, ku yi amfani da kaza, yana maganin kaza. Misali Annabi ya ce habbatu sauda shifa'un min kulli da'in. Kin ga wato za mu riƙa, Annabi ya ce baƙin algaru wato waraka ne daga kowane irin ciwo. So kin ga wannan ana da nassi a kanta. Sannan akwai sahabban da Annabi ya gansu su kuma suna fama da matsaloli, ko ya je gaishe su sai ce musu wato ka je ka ga likita wane ko ka yi amfani da kaza. Kin ga shi ma wannan duk nassi ne misali. So wannan shine a taƙaice shine binciken da mukan yi a ɓangaren lafiya ɗin.
To kafin mu je dai ga wata cuta da maybe sahihiya da za mu tattauna a kai, ganin cewan tun kana tasowa ka ce ka gaji wannan abin nan daga gurin mahaifinka da sauransu. To ta yaya, a wani lokaci ne ka fara wannan aikin, kamar a ce a ƙashin kanka, ba wai abubuwan da ka koya ba, da kuma wani ya kai ka fara?
So gaskiya lokacin da na fara ƙarƙashin kaina, ƙaranci zan kai shekara 10. In kuma farawa ne da babana, na kai shekara 25. Na yi, kamar yadda na ce miki, na taso ne na ga ana yi.
Kaga ana yi.
So ƙaranci shekara 25 da fara koyonta. Amma a ƙashin kaina na kai shekara 10 ina yi.
So wannan shi ne.
Madalla, to ya zaka kwatanta ƙarfinsa da tasirinsa akan magunguna da sauran magungunan
Gaskiya yana da tasiri sosai sosan gaske. Domin mu da muke cikin harkan za mu tabbatar da haka. Abin da yasa na ce yana da tasiri, a da mutane wato ma'ana ba a fahimci abin ba sosai shekarun baya. Mun fuskanci ƙalubale akan haka. Wato daga baya sai jama'a suka fara fahimta sosai, wanda su kansu jama'a masu kallo su shaida ne akan wato yanayin tasirin shi a cikin al'umma. Yana tasiri sosai matuƙa da gaske.
To a hukumce akwai ƙungiya wanda a ce yau wannan ƙungiya ce wanda idan kamar aka samu kuskure ko aka samu wani yanayi, ko kuma a ce a ƙarshen shekara, ko akwai lokuta-lokuta da kukan zauna ku yi taron ƙarawa juna sani akan harkokin wannan magunguna na
Akwai ƙungiyoyi da yawa gaskiya. Sannan mukan zauna mu yi wato abin da ya shafi ƙara masu juna sani kamar workshop kenan ko a yi bahasi, wato a gano cuta, a yi bayani a kan ta, wane yana da ilimi akan kaza, wane ya fi ƙwarewa akan kaza, wane ya so akan zauna a tattauna irin waɗannan matsaloli. So wani lokacin kuma za ma a zo ma da rashin lafiya, ƙila za ka yi iya bincike ka ga baka samu natija ba a kai, sai ka ɗora gaba zuwa wajen wanda kake ganin ya fi ka ƙwarewa ko kuma ya fi ka wato daɗewa a cikin harkan ko kuma bincike a kai. Saboda harka ce wacce take da buƙatar bincike, ka zama ko da yaushe kana karatu sosai.
So kamar ko da yaushe kukan ƙara zuwa ku ɗan ƙara bincike da wasu saboda a ɗora daga inda.
Mukan yi bincike sosai saboda ɗorawa daga inda ake, ba ma kamar yadda zamani ya canja ɗin nan.
To kamar wane irin cututtuka kuke ba da magunguna?
So gaskiya a jimlace zan ce wato mun ɗauki abin ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren abin da ya shafi matsalan iska da aljanu, abin da ya shafi sihiri da sauransu, wannan ɓangaren. Sannan akwai ɓangaren kuma wato ainihin ba da consultancy da kuma ainihin ba da maganin shi kai tsaye. So shi ne. A ɓangaren consultancy mukan ba da magunguna da yawa gaskiya. Kai tsaye yana ce duk wanda in dai ka same mu, in Allah ya so ya yarda, kowace irin cuta take damun ka, so muna yin ƙoƙari sosai mu ga mun taimake ka an samu natija.
To yanzu a misali akwai cutar da yawanci zaka ga kowane lokaci an fi tuntuɓan ku akan ta, kamar cuta da ta fi ta'addabi al'umma tuntuma a ce ko 'ya'ya mata?
Eh gaskiya, wato babban ɓangare biyu ne shi ma inda ake tuntuɓan mu. Akwai abin da ya shafi ɓangaren iska, akwai kuma abin da ya shafi ɓangaren wato shi magani kai tsaye. So akan yawan tambaye mu maganin infection, ba kama ɓangaren mata. So ana yawan tambayan mu, mukan yawan samu wato patient da matsala na kwancin ciki da rikicewan al'ada da sauransu. A ɓangaren aljanu ma haka mukan samu wato patient da yawa akan a irin wannan matsalolin. So wannan shi ne.
To a misali yanzu tun da ka yi magana akan cututtuka irin na infection wanda kamar ya zama ruwan dare. Yawanci zaka ga mata idan suka je asibitoci, zaka ga wasu matan za a ce yawancin cutar da ke kashe su infection. To kowane lokaci wasu lokuta zaka ji a Hausance sai an ji ana ce mishi sanyi. To menene shi ɗin ne sanyin, ko a menene ake nufi da wannan cuta na infection?
Wato hakikanin gaskiya wato cutan tana da faɗi da yawa. Misali wani lokaci za a riƙa cewa duk da mu harkan tamu ta sha bamban da wato gargajiya. Mutum ba zai yiwu kai tsaye ka zo ka ce mana kawai mu baka maganin sanyi ba ko infection na damun ka, sai mun gano me musabbabin infection. Kamar kin ga bugun aljani ko shafan aljani yana kawo infection, wanda a zamanin nan yanzu mafi akasarin mutane ba ma sanyin ba ne yake damun su, matsala ne na aljanu, matsala ne na shafan aljani, sai ya haddasa mace wannan matsalar infection, sai a riƙa tsammani infection ne kuma ba shi ba ne. So wannan shi ne a taƙaice.
So wato dole idan mutum ya kawo muku larura sai kun yi bincike, kun tabbatar da menene kafin ma a fara ɗora shi akan magani.
Kai tsaye ba za ka ce mana kawai baka magani kaza ba mu baka kai tsaye, ba zai yiwu ba. Sai mun gano menene ya sabbaba wannan matsalar.
To a kaman shi infection ɗin nan, za ka iya gaya mana ya kasu kaman kashi daban-daban kaman ƴa mace? Abin da yasa yawanci muke son mu yi muke tattauna akan kiwon lafiyar ƴa mace, sabida yawanci zaka ga mata dai su ne suka fi samun haɗarurruka akan kamuwa da infection. Haka kuma yawanci ya fi nunawa a jikin ƴa mace a kan jikin ɗa namiji. Shi yasa kaga muke yawan magana akan ƴaƴa mata saboda abu na to kana iya mana kaman ka gaya mana infection ɗin nan daki-daki, kaman yaya ne kuma menene me zaka ci da zai sa wannan ya nuna alamomi cewa na infection.
So mu a wajen mu kala biyu ne kamar yadda na ce miki infection. Wato shi infection albaharul udwi kala biyu ne. Wato akwai sanyi, kamar ki ce sanyi wanda yake kama Wato daga saman kan mutum zuwa Maran shi.
Mara.
So wannan sanyi ne wanda shan ruwan sanyi ko wani abu makamancin haka yakan kawo haka.
Na gane.
Sannan akwai na ƙasa. Saboda shi asali dama wato malamai na musulunci bincikensu ya kai wato sun auna ɗan adam ko kuma wato tajriba ta nuna cewa ɗan adam yana da wato system guda uku a jikin shi. Akwai asafarawi, akwai albalgawi, akwai kuma addamawi. So wannan shi yasa zaki ga wato Allah ya yi mana wani tsari mai kyau wanda a zamani zaki ga wani lokaci ana samun a season, zaki ga ana samun mangwaro, ana samun irin su cashew, gwaiba, wane ne da sauransu.
Guava, cashew,
Zaki ga kowanne da lokacin da ake samun su. To shi yasa malamai suna ganin ma irin waɗannan wato kowane lokaci, duk lokacin da ga mangwaro ya zo, so ka zage ka riƙa shan shi a lokacin tajribar jikinka take da buƙatar haka. Tajribar jikinka tana da buƙatar haka. Lokacin da aka shiga sanyin kila kaga cashew ya shigo, to ka dage ka riƙa sha sosai, tajribar jikinka a lokacin tana da buƙatar haka. Akwai lokacin da jikin ɗan adam sanyi yake da buƙata, akwai lokacin da zafi yake da buƙata, akwai kuma wanda yana buƙatar normal condition. So sukan tafi a haka. So mu a wajen mu sanyi ya kasu kashi biyu, sai dai yana haddasa matsaloli da yawa. Akwai shi al-bahrul udwi wanda yake na ƙasa, wato shi zaki ga wani lokaci in ga namiji ne yakan sa ƙaiƙayin jiki, ƙananan ƙuraje za su fito daga jikin mutum, in yayi tsanani har ya riƙa sa wato fitan farin ruwa daga gaba, da akan samu irin wannan. Haka a ɓangaren mace yana iya sa ta haihu, rashin haihuwa, yana iya sa kwanciyar ciki, yana iya sa ma ta ga kaman tana da aljanu ne kuma ba aljanu ba ne, sanyi ne kawai yake damunta. So wannan mu a wajen mu kashi biyu ne.
To duba da kai bayani akan 'ya'yan itatuwa, wato kenan akwai waraka a cikin waɗannan abubuwa da muke ci yau da kullum.
Suna da waraka sosai, suna da waraka sosai ita 'ya'yan itatuwan da muke ci. Wato kamar yadda na bayani a farko, duk lokacin da ka ga season na lokacin inda kake yanzu, misali a mu a wajenmu a bincike irin namu, wato yanzu idan mangwaro da muke da shi a nan da irin cashew da muke da shi a nan da albasa da muke da ita a nan wadda muke nomawa, so in ka tafi ka je ka ɗauko ta wani yanki, sai ga ba za ta yi ma tasiri ba irin yadda ta nan yankin za ta yi ma tasiri, domin Allah wato irin zafin ranar da kake samu a wannan yanayin, ruwan da kake sha, wato da iskan da kake sha yana da alaƙa da wannan kayan marmarin da muke ci. So shi yasa lokacin da kai maganin da su zaka samu waraka sosai. So wannan mutum ɗan adam yana da buƙatan sosai duk lokacin da wato kayan itatuwa suna da tasiri sosai da sosai a ɓangaren lafiya.
To kamar da kake bayani, ka ɗan yi mana kaɗan a cikin alamomin cutar sanyi, ka ce akwai fitowar ruwa, akwai ƙaiƙayin jiki da sauransu. To ko za ka sake mana gaya mana wasu alamomi?
So bacin fitowar ruwa, ƙaiƙayi, akan samu matsala na wato kasala ko kuma ciwon gaɓoɓi, ko da yaushe a riƙa samun ciwon gaɓoɓi ko ciwon kai mai tsanani, ko kuma wato a riƙa riskan kai a kamar mutum yana bacci sai kawai ka ji kamar an taɓa shi ko wani abu na mai yawo a cikin jiki. Duk ɓangaren namiji da mace akan samu wannan.
To ta yaya kuke haɗa magungunan ku?
So magungunan mu gaskiya kamar yadda tunda na yi bayani na ce wato Islamic, wato mukan tunda kuma muka tsara mun bi abin akan tsarin hadisai ne da kuma maganganu na Annabi. Mafi akasarin kayayyakin mu mukan samo su a Egypt da kuma Saudiya, wanda kin ga wannan su ne yankin da suka fi ko ina magunguna a duniya. Irin waɗannan magungunan kamar habatu sauda da hulba, za'afaran, wane ne, ga su nan da sauransu, zaki ga na can ɗin sun fi kyau, tare da cewa ana samun su a nan, amma dai na can sun fi kyau. Kuma mu mukan bi wato hanyoyin da za mu bi mu samu irin waɗancan wajen haɗa maganinmu. Wannan shine a taƙaice.
To madalla. Yanzu kaman a menene yake bambanta yadda kuke aikin ba da magani a Islamic chemist da kuma asibiti?
So bambancin kya iya cewa kaɗan ne. Wasu lokuta mukan ce idan mutum ya zo ba ma duba ka kai tsaye, mukan ce ka je, mukan fara tambayin ka, ka je asibiti? So in ka je asibiti kuma meye result ɗin da aka baka, sai mu duba mu gani, domin akwai cututtukan da ba su da alaƙa da asibiti da yawa wanda sai a mu wajen mu ne za a samu magungunan su. So kin ga a taƙaice ka iya cewa asibiti sukan yi bincike saboda zamani ya zo akwai injina da kayan aiki wanda za a yi bincike kai tsaye a gano cuta. Kuma shi addinin musulunci addini ne na ilimi. Addini ne mai tsari wanda baya faɗa da ilimi. Duk abin da ilimi ya zo da shi na zamani, to baka kore shi sai kana dalilin kore shi, sai ka duba ka ga hanyar da za a bi ya halatta. Idan ya halatta ya yi daidai da musulunci, To kin ga sai a ce wannan jawazin ya halatta a bi. So in mukan bi wannan, mu kuma a ɓangaren mu mukan yi bincike. Misali, wani yana fama da ciwon ido, sai Annabi ya ce mai fa alaika bi ismit, ka je ka yi amfani da me, da wato wani kwalli da ake ce mai ismit. So kin ga wannan bincike ne. Muna kyautata tsammanin kuma in kana fama da irin wannan matsalan, sai dai mu kalla kila ka je asibiti, shi kuma haɗa shi ɗin da kuma wato yanda ake ba da shi yana da ƙa'idoji, wanda kuma shi ma yana da alaƙa da karatu da bincike. Akwai rubuce-rubuce da yawa na malaman musulunci a ɓangaren lafiya.
So kamar a misali yanzu idan aka kawo muku, kamar dai idan aka kawo maka a larura ko a ce kaza yana ya dame da sauransu, to farko ka ce sai kun tambayi mutum ko ya je asibiti. To kaddara bai je ba, za ku iya ce mishi ya je, akwai gwaje-gwajen da za ku iya ce mishi ya je ya yi saboda ya kawo muku?
So kamar yadda na yi bayani cewa harka ce ta bincike. A tambayoyin da za mu yi mai da bincike da za mu yi akan abin da yake damun shi shine zai ba mu dama mu ce je ka asibiti. In cutar muka ga tana da alaka da asibiti, za mu ce je ka asibiti ka anso sakamako, ka anso wato a gwada ka ko a yi ma gwaji kaza ka dawo. In kuma babu bukatan haka, wato kai tsaye za mu ɗora shi akan magani. Wani ma ba maganin yake buƙata ba, shawara kaɗai yake buƙata. Wani kawai ana bukatan ya natsu ne, da ya natsu shikenan zai samu lafiya.
To ta ya kuke gane cewa wasu cututtukan sihiri ne ko shafin jinnu ne, ba ma a ce wai cuta ce wanda ta kaɓa ko wani gaba na jikin ɗan adam?
Wato a kwanakin baya na yi wani dogon rubutu, mun yi wani dogon bincike wanda ina ganin a cikin ɗan short note ne na rubuta haka. Na kawo alamomi kusan guda 30 wanda malamai suka kawo da suke nuna wato ba cuta ba ne, na cuta ne na sihiri ko kuma iska ko aljani. Na daga ciki sai a riƙa samun mutum yana yawan faɗuwan gaba ko rashin yin bacci. Haka nan mutum sai ji gaban shi ya faɗi. So kin ga wannan alamu ne na aljani. Haka nan ko ka ji kaman ana kiran sunanka, ko ka ji kaman ana ma raɗa a kunne, ko ki ga mutum baya son yin ibada, lokacin ibada sai ya samu kasala. Na daga ciki ko mugayen mafarkai. Haka nan sai a samu mutum yana yin mugun mafarki. Ko kuma ya ji kaman an kira sunan shi, ko mace ce tana zaune sai a ga ta kasa yin aure, ta kasa samun miji. Kullum duk wanda ya zo an yi magana daidai da shi lafiya lafiya sai ya gudu, ba zai sake dawowa ba.
So wato wannan alamomi ne na
alamomi ne na shafan aljanu sosai.
Ko sihiri?
Ko sihiri. So duka muka akwai hanyoyin da muke ɗora mutum in shafan aljanin ne ko sihiri, shi ma da akwai hanyar da muke bi. Don shafan aljani daban, sihiri kuma daban.
To a tsawon shekarun da kake wannan harka, a misali, akwai wani magani da ka taɓa bayarwa a cikin nasarori da kuka yi wanda kuka yi ma wannan aikin ya samu waraka kuma ya zama ya yi farin ciki da cewa gara da Allah ya sa kuka haɗu?
Gaskiya akwai. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani yaro da ya fama da wani rashin lafiya kusan tsawon shekara 17. Yana fama da wannan matsalar na aljanu, ko tafiya baya iya yi. Bai cikin hankalin shi kwata-kwata. So wata rana shi mahaifin yaron dan sun kawo shi ne ma asibiti. Ni kuma na je banki, shi ma kuɗi sun ƙare mai, ya zo ya cire kuɗi. So sai muka haɗu da shi a layin banki. Sai muke muna ɗan muka gaisa haka, muna ɗan cewa dan bai san ni ga harkan da nake yi ba. Muke tattaunawa sai yake bani labarin kaji kaji abin da yake damuna, yaro ne nake da shi. Na ce ba matsala, mu ai harkan mu ne, ita muka gada kuma muna yi, saboda haka bari mu jarraba irin namu. Sai yake ce min har fa Indiya na kai yaron nan, na kai shi ƙasa kaza, na kai shi ƙasa kaza, bai warke ba, na kashe kuɗi har na gaji. Na ce ba da matsala, kar ka damu. So cikin ikon Allah sati 2 muka yi muna ma yaron magani sai ya warke gaba ɗaya. So nakan yi wannan, yana daga cikin abin da nake alfahari da shi. Duk lokacin da na ga yaron nakan yi farin ciki sosai, kuma bana mantawa da wannan saboda yana daga cikin babban nasara wanda ba zan taɓa mantawa da shi wanda muka samu a cikin wannan harka ta insha Allah ta'ala.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke da likita wato na gefen fannin magunguna na Islamic, Malam Abdulsamad Adam Ismaila. A daidai wannan lokaci za mu karɓi saƙonni, kada ku gusa, ku dakace.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau Jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako.
Happy birthday!
Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Jama'a barkanku da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na kiwon lafiya da muke kawo muku daga gidan talabijin ɗin Tozali. A yau ina tattaunawa ne da Malam Abdulsamad Adam Ismail, wato shugaba a cibiyar bincike ta Raudatul Haq Islamic Medicine and Research Center. Dakta, barkamu da dawowa daga hutu.
Hajiya Fatima, barka dai.
To ganin cewa yanzu cututtuka sun yi yawa, wanda ma aka sani da wanda ba a sani ba. Wasu cututtuka ma idan ka ji sunansu a asibiti sai ka dinga mamakin cewa wannan wace irin cuta ce. To kai akwai wani fanni ne wani ko kuma a ce wani fanni ka fi ƙwarewa na ba da magani akan waɗannan cututtuka? Saboda kaman kaga idan ka je asibiti za a ce ga likitan mata, ga na yara, ga na cututtukan da suka shafi jini, ga na, to kai wanne ne ƙwarewarka?
So gaskiya shi harkan Islamic ya sha bamban da wannan. Domin ita wato in za ka ɗauka sai dai ka ɗauka gaba ɗaya. Kamar yadda mafi akasarin magungunan na gaya miki akan samo su ne daga hadisi. So amma dai inda na fi mai da hankali akan shi, matsalan da na ga ta fi damun mutane kuma nake samun yawan patient a kai shine matsalan aljanu ɗin nan. Matsalan aljanu sosai mukan samu, na fi mai da hankali a nan sosai da sosai insha Allahu ta'ala.
To a ganin cewa ka ce ka fi ƙwarewa a ɓangaren cututtuka irin na aljanu, wani albishir za ka yi wa masu cuta irin wannan na shafan aljanu?
So albishir ɗin da zan musu shine kar mutum ya ce na yi na yi magani, domin akan samu wani sai ya daɗe yana magani, wani ya fi shekara 10, wani ya kai shekara 20 Sai ya karaya har ya cire rai ba zai samu magani ba.
Sai ya karaya.
So ban albishir da nake yi wa masu kallon mu da sauraron mu shine kar ka yadda ka cire tsammani, domin ita asali cuta jarabawa ce, haka shi ma maganin jarabawa ne. Ta iya yiwuwa ka gwada so 100 ko so 1000 ko ka je kaza har ka gaji ma, amma warakan lokacin warkewan naka bai zo ba, ko sanadin warkewan naka bai zo ba. Kila sai ka wato ka tuntuɓe mu ko wani abu makamancin haka. Kila a hannunmu ne sababi, ba muke da warkewan ba, amma kila a hannunmu ne sababin yake. So in ka tuntuɓe mu a lambobin wayan mu ko kuma a ofis ɗin mu, insha Allah ta'ala za a samu waraka in Allah ya so da shi.
To a misali kamar asibiti ai sukan kwantar da majinyata abu na kuma kuna da cibiya ne da kuke za ku iya kwantar da majinyaci ya jinya ya tafi, koko daga gida ne za a dinga zuwa ana?
A kowane tsari muna yi. Idan mutum muka ga inda yake zaune lafiya lau babu matsala, domin ita rashin lafiya irin a ɓangaren mu muna buƙatan wato natsuwa da kuma a samu waje mai sukuni. So idan muka ga mutum yana da irin wannan wajen mukan bar shi a gida. Idan kuma ba haka ba, so muna da ofis, muna da ofisoshin mu guda biyu, muna da inda muke wato ganin marasa lafiyan da kuma aje su insha Allah ta'ala.
Ni na zaci da ka ce kana da ofisoshin ku guda biyu, maybe za ka ce ga inda suke koda idan ma.
Eh, muna da ofis a Sharati, sannan muna da shi a Durumi. Muna da shi a Durumi, Durumi 1 muna da ofis a nan, sannan kuma a iya tuntuɓi mu a namban waya shi ma.
To wace shawara za ka ba masu fama da cututtuka, musamman irin waɗanda ake ba da kuke ba da magungunansu?
Shawarar da zan ba su shine su mutum ya mai da hankali a wajen neman magani, sannan kuma wato ya natsar da zuciyar shi waje ɗaya, ya tabbatar da cewa Allah ne yake da maganin. Ta iya yiwuwa ba a baka magani ba ka warke, ta yiwuwa a baka magani ka warke, akan samu haka. Akan samu wani ya fama da rashin lafiya tsawon shekaru, lokacin warkewan shi bai yi ba ne. Duk maganin da zai sha ya kamata ya sha ya sha amma bai warke ba.
Ba tare da magani ba. Ta yiwuwa kuma sai ya samu maganin sai ya warke. So shawarar da zan ba masu kallon mu da sauran mu shine kar mutum ya cire tsammanin cewa ba zan warke ba, domin Allah, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya faɗa mana hadisi cewa Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Wannan shi ne.
To ganin cewa wannan zaure namu dai muna tattaunawa ne akan kiwon lafiya, tun kuma a ce kiwon lafiyar 'ya'ya mata. To muna son mu ɗan samu wani fanni, kamar a ce cutar sanyi dai kusan kowane lokaci ana abin nan ɗinta, saboda ita tafi zama kamar ruwan dare, ta shafi mutane da dama. Kuma yawanci yakan sa ne don saboda aka akwai waɗanda ake ɗauka a irin ko mu'amala na aure, akwai kuma waɗanda ko a ce ana ɗaukan su ko a bayika da ba a tsaftacewa, wasu kuma a ce dauɗa, mace idan tana da datti da sauransu. Ko za ka ɗan samu, za ka ɗan yi mana bayani kamar akan wata cuta haka ta sanyi da ta addabi mata da kuma abin da ya kamata su yi domin su kare kansu?
So shawaran da zan bada kuma guda biyu ne. Misali, wato cutan da yake damun mutane, ya fi damun mutane shine sanyi. Sanyi ɗin, sanyi kamar yadda kike magana, albaharul udwi, wato ɓangaren maza da mata duk akan samu irin wannan. So lokacin da mutum ya riski kanshi da irin wannan matsala, so shawaran da za a ba shi na farko shine ya wato natsu, sannan kar idan akwai wato idan yana da idan mai iyali ne, to ya zama an yanke mu'amalan shi da yake tsakanin shi da matan shi, domin ana ɗauka, tare da cewa a wato Annabi ya faɗa mana cewa ba wata cuta da ake ɗauka. To amma zamani, wancan hadisin ba yana karo da wannan magana ta likitoci, kamar yadda na faɗa miki cewa shi a wato addinin Musulunci baya faɗa da ilimi, baya faɗa da ilimi. So a yanke alaƙa. Na biyu kuma wato a riƙa wato tsaftace muhallin inda ake zama da kuma bayi. Babban wajen da inda aka fi ɗauka shine a bayi gaskiya. Haka binciken mu ya nuna mana. Sannan wani ka iya zuwa ya ɗauko a wani waje sai ya zo ya kawo gida. Har yara ƙanana akan same su da irin wannan matsalan. So a riƙa tsaftace wajen da ake yayin mu'amala, a riƙa lura, sannan kuma a wato tsaftace muhalli. Wannan shine shawaran da zan bada.
To likita, a bayaninka na ƙarshe ka ce yara ƙanana ma akan iya samun su da irin wannan cuta ta sanyi, ba sai babban mutum ko kuma a yanayin mu'amala da sauransu ba, yawanci ma an fi ɗaukan su ne a bayika, inda kuma ka ba da shawarwari na yadda idan aka tsaftace muhalli da bayi da sauransu, to yakan rage kamuwa da irin waɗannan cututtuka. To daga ƙarshe, su yara alamomin wannan cuta shi ma yana zama ɗaya ne da na babba ko akwai bambanci?
Gaskiya ba bai fiye zama ɗaya da na babba ba. Shi yaro babban abin da aka fi samu shine akan samu ƙuraje a tattare da shi, ko kuma jikin shi ya riƙa yin fari, mu a ɓangaren mu na binciken mu. So shine ɗan bambancin, amma duk abin da wani lokaci akan samu matsala da babba, alamun da zai nuna a jikin babba shi zai nuna a jikin yaro, sai dai shi yaro akan samu wannan ƙarin. Wani lokaci har a ga bai so a sa mai ruwan zafi a jikin shi, da an sa ruwan zafi sai yaro ya riƙa kuka, sai ya riƙa kuka sosai. So wannan ma alamu ne da yake nuna.
To a wurin shan magunguna, magungunan su shi ma yakan bambanta ko dai kawai dai za a ce dose ɗin ne za a rage, magungunan ɗaya ne amma ƙilan za a ce yaro ya sha 2 mil, babba ya sha 10 mil, ko ya abin yake?
A ba shi ba ɗaya bane gaskiya.
Ba ɗaya bane,
Maganin da ake ba yaro daban, wanda muke ba babba daban.
To.
Eh gaskiya, insha Allah ta'ala.
To, Dakta, mun gode, da fatan kuma idan muka sake neman ka za ka zo ka yi mana bayani. Babban dalilin da ya sa muka neme ka muka gayyace ka, saboda mukan tattauna ne akan kiwon lafiyar 'ya'ya mata, yawanci mukan kira likitoci ne daga asibitoci. To mutane da dama da suke kallon wannan shiri namu sukan ce mana to wasunsu ba su da daman su je asibitoci, to yaya za a yi ba mu kawo musu likita da za a tattato? Dalilin da ya sa muka ce to bari mu zo mu sa ka kai ma a wannan tsari. To da fatan kuma wani lokacin akwai bukatan yin hakan za mu neme ka kuma za ka To Allah ya sa mu dace, mun gode da wannan ziyara da ka mana.
Gaskiya ne. To insha Allah ta'ala. Na gode sosai. Na gode sosai. Na gode nima.
Duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na kiwon lafiya na wannan sati, tare da ni Fatima Abubakar da na shirya na gabatar, da kuma babban baƙonmu na yau, wato Dr. Abdul Samad Adam Ismail, da muka tattauna akan kiwon lafiya a yau. Sai kuma ku sake kasancewa tare da mu a sati mai zuwa domin ƙara ci gaban wannan shirin ko kuma mu ɗauko muku wani shirin daban.